Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Hafsatul Kiram wanda Maryam Mai Kosai ta wallafa. Duk yanda likita ya so ya taimaka wa kaka, abin ya faskara dan numfashinta ne ke fita wani iri, har sai da ya sanya mata na'urar taimakawa numfashi, wato oxygen. Sai dai Allah ya yi ikonsa, ya karɓi ran kaka. Ko da ya sanar musu da mutuwar kaka, ba ƙaramin shiga tashin hankali suka yi ba. Hafsa kuwa take ta sume a gurin. Hankalin Dija da Nisha ya ƙara tashi ainin. Da ƙyar Dija ta samu nutsuwar kiran Yaya Lawan, ta sanar masa tana kuka. Asibitin ya ƙaraso. Duk yanda ya kai ya daure rashin kaka, shi ma ya gaza, musamman da ya ga yanda su Dija din suke kuka sosai. Har yayi cike-ciken takardu ya karɓi gawar kaka, Hafsa bata farfaɗo ba. Baba Ira ya kira a waya ya sanar da shi abin da ke faruwa. Nan da nan ya dakatar da dukkan wani abu da yake yi, ya tattaro daga kasuwar yayo gida. Kullu nafsin za'iqatul maut. An yi wa kaka wanka, an suturta ta tare da kai ta gidanta na gaskiya. Hafsa kuwa sai dare wajen ƙarfe 12 sannan ta farka. Tuno kalaman likita a lokacin da yake sanar da ita mummunan labarin rasuwar kaka da ta yi, ya sa ta tsandara ihu haɗi da fashewa da kuka. Nisha da ke zaune a kan kujera da ke kusa da gadon da Hafsan ke kai, ya ba ta damar matsowa kusa da ita. Rarrashinta ta shiga yi, amma ina, kamar ƙara ziga ta take yi. Ganin haka ya sa ta fita kiran likita. Ko da ya zo, allurar bacci ya yi mata, bata sake farkawa ba sai wajen ƙarfe 10 na safe. Tar ta buɗe idanuwanta tare da sauke su akan fuskar Dija da Nisha, sai Afnan da ke rakuɓe a gefe. Sannan Hafsa, kin tashi? Nisha ta farta, me ke damunki? Me yake miki ciwo yanzu? Dija ta yi tambayar tana matsawa kusa da ita. Da ido kawai take bin su da kallo. Ta ɗauki tsawon adadin wasu lokuta kafin ta sauke idanuwanta a ƙasa, sai kuma ta fashe da kuka, ta soma kwararar da ruwan hawaye. Shikenan, na rasa kakata, na rasa mai sanya ni farin ciki. Me yasa mutuwa za ta yi min yankan ƙauna? Don Allah ku ce min ba gaskiya ba ne. Ki yi haƙuri Hafsa. Shi bawa ba shi da wani zaɓi sai abin da Allah ya ƙadarta masa. Don haka yanzu kaka addu'a kawai take buƙata, ba kuka ba. Dija ta faɗa tana shafa kan Hafsa. Na rasa kaka Dija, kuma ni ce sanadi, ni ce na zama silar mutuwar kaka. Na tabbatar da ban aikata kuskuren nan ba, da kaka tana raye har yanzu. Ta faɗa tana sake fashewa da kuka. Rungumo ta Dija ta yi sosai sannan ta ce, a'a Hafsa, kada ki ce haka, domin ko da kin yi kuskure ko baki yi ba, Allah zai karɓi ran kaka. Ita mutuwa ai tana kan kowa ne, ko kin manta? Za ta sake magana, Dija ta katse ta da faɗin, dan Allah ki yi shiru, ki yi wa kaka addu'a kawai. Na san duk cikin mu kin fi shakuwa da ita, amma ki sani kukan ki ba shine zai dawo da kaka ba. Addu'ar ki ita ce abin da zaki yi ki ƙara faranta mata. Tsawon sati guda Hafsa ta yi tana jinya, babu in babu in dukkan abin da zaka ce da ita sai dai kawai ta bi ka da kallo. Abinci ma sai su Dija sun tilasta mata take yi masa tsakur-tsakur. Cikin ranta kuwa ta yi alwashin sai ta maka asibitin a kotu don a kwatarwa da kaka haƙƙinta na abin da suka haddasa mata. Yaya Lawan ne ya turo ƙofar ɗakin ta ya shigo, don yanzu zaman ɗaki take yi. Kowane ne zai zo mata gaisuwa to ba ta fitowa waje, sai dai su je cikin ɗakin ta same ta su yi mata gaisuwar. Tana zaune kan gado bayan ta jingine jikin fuskar gadon, ta ɗaga idanuwanta sama tana kallon silin tamkar mai neman ƙarin sharhi. Hafsatul Kiram ya kira sunanta, bata amsa ba kuma bata kalle shi ba. Har ya ƙaraso ya zauna a gefen gadon. Hafsa ya sake kiran sunanta a karo na biyu, sai a lokacin ne ta dube shi, kana ta limshe idanuwanta. Take hawaye suka shiga ziraro mata suna malalewa a saman kuncinta. Me yasa kike kuka? Kuka bai kamace ki ba Hafsa, domin a halin yanzu ki sani kaka addu'ar ki take buƙata ba zubar hawayenki ba. Ba zan iya dakatar da hawayena ba, shi yasa ina jin cewa kukan ne zai sama min salama a cikin zuciyata na raɗaɗin da nake ji a yanzu. Duk da haka na san kin fi mu kusancin shakuwa da ita, amma ki yi haƙuri ki fuskanci gobenki, ki tsaya akan gabanki da abin da zaki yi nan gaba. Na kasa, ina jin cewa idan ban ɗauki fansar wani abu guda ɗaya ba, ba zan daina jin kunci a zuciyata ba. Fansa kuma Hafsa? Fansar me? Fansa akan asibitin da suka sanya wa kaka jinin cutar hepatitis B. Don Allah kada ka ce zaka hana ni. Idan har hakan zai sanyaya zuciyarki, ba zan hana ki ba. Zan tsaya miki na shige miki gaba har ki cimma muradinki. Jin furucinsa ya sa ta soma ƙoƙarin cire dukkan wata damuwa a ranta. Tana jin Yaya Lawan har cikin ranta. Ta riga da ta san da cewa ya yi mata komai a rayuwa, amma laifi ɗaya take aikata a gare ta ya sa ta kasa mantawa da baƙin tabansa da zuciyarta ke gani. Tun daga ranar ta daina zubar da hawaye akan mutuwar kaka, ta tsaya kai da fata wajen bincike kan asibitin don gurfanar da su gaban kuliya ta sabo. Har ga Allah ta san tana matuƙar ƙaunarsa, amma zuciyarta har yanzu na yi mata waswasi, ta rasa yadda za ta yi ta goge taban da ya yi mata. Me yasa ya aikata mata haka? Wayar ta ce ta katse mata tunanin da ta tafi. Baƙuwar lamba ta gani, hakan ya sanya ta jinkirtawa kafin ta ɗaga, har sai da wayar ta tsinke ta sake ruri. Tana gab da yankewa ta danna maɓallin amsa kira tare da kara wayar.
A fatar kunnenta. Sallama ta yi cikin siririyar muryarta ba tare da jan dogon zance ko ɓata lokaci ba aka ce, "Ina so ki janye ƙarar da kika shigar akan asibitin nan. Ki faɗi ko nawa kike so, kama daga kan miliyan 1 zuwa sama zan biya ki." Ta ji maganar ta doki dodon kunnuwanta madadin a amsa mata sallamar da ta yi. Murmushi ta saki kafin ta ce, "Da a ce kuɗi suna tasiri a wajena, da kuɗinka ba su isa su yi min komai ba. Shari'a ni da asibiti babu fashi, muddin ka ga ban tsaya da su ba, to ka ce numfashina ne ya ƙare a duniya. Kada ki ce za ki yi wasa da wuta fa, domin wannan wutar ta shallake dukkan yadda kike tunani. Shi yasa nake baki shawara tun farko ki janye, idan ba haka ba." Kit ta katse kiran tare da jan tsaki. Don gwarar da wayar ta yi ta miƙe tsaye tare da faɗawa ban ɗaki domin rage mararta. Kawai ta fito shaf shaf ta ɗan kimtsa jikinta, ta zara mukullin motar ta ta fice daga gidan. A hanya ta nemi lambar wayar Barista Jahid, ta kira shi akan tana so su haɗu. Bangaren Yaya Lawan kuwa ji yake yi duk duniya babu wanda ya kai shi farin ciki, jin daɗi haɗi da annashuwa. Yana jin ko a yanzu ya mutu burinsa ya cika domin igiyoyin aurensa na kan Hafsa. Yarinyar da yake matuƙar so da ƙauna, sai dai fargaba da tashin hankalinsa ɗaya da har yanzu ya fahimci tana jin haushinsa. Amma ko ma menene, insha Allahu zai san ta inda zai bullo mata, zai san ta yadda zai yi wa tufkar hanci. Yana kallon fitarta a mota, kasancewar tsaye yake a bakin windo ɗin da ke kallon harabar gidan. Sauke numfashi yayi yana limshe idanuwansa da tunani gami da jin yadda za su yi rayuwar aurensu, yadda zai shayar da ita giyar mamakin ƙaunarsa. A hankali ta daidaita tsayuwar motarta daidai lokacin da motar Barista Jahid ta iso. Buɗe masa gidan gaba ta ya shigo bayan ya fito daga cikin motarsa. "Ya aiki, baristan mu?" ya yi mata tambayar yana kallon fuskarta. Kawar da kai ta yi kafin ta iya amsa masa da lafiya lau. Ɗan jim ne ya ratsa, shiru ne ya ratsa cikin motar kafin daga bisani Hafsa ta ce, "Ina so ka san duk yadda za a yi ka samo min bayanan wannan lambar. An kira ni ɗazu ana shaida min in janye ƙarar da na shigar. Ni kuma na rantse sai na ga ƙwalƙuwar daka, sai na shayar da su maɗaci, sai na lasa musu maɗaci a saman harshen su, sannan bana so kowa ya san da wannan maganar, ta tsaya iya mu biyu, wato ni da kai." Shiru yayi na wasu daƙiƙu kafin ya ce, "Amma Hafsa, me zai hana ki janye? Ga dukkan alamu mutanen nan akwai abin da suka taka ko ma suke shirin takawa." Wani kallo ta burga masa wanda ya haddasa katsewar kalaman nasa. Ta ce, "Idan ba za ka iya abin da na ce ba, to zan samu wasu taimaka min." Tana gama faɗi ta soma ƙoƙarin tayar da motarta. Ganin haka ya sa shi buɗe murfin motar ya fice tare da faɗawa tasa motar. Ita kuwa a guji ta figi motar har tana ba wajen ladan baɗe shi da ƙura. Ofis ta wuce don yin abin da ya kamace ta. Tunda ta shigo, Dija ke tsokanar ta da amaryar mu. "Dalla kin cika mutane kunne da kara ɗin da ba shi da ma'ana," cewar Hafsa tana kallon sistem ɗin da ke gabanta. Dariya Dija ta yi sosai kafin ta ce, "Idan ma za ki kira ni da mahaukaciya ki kira ni da shi, duk babu komai. Na san kina cikin shauƙin so da ƙauna, kin auri autan mazan duniya." Ta ce, "Kin ga ki tuba tun kafin rai yayi halinsa, domin bana ɗaukar yaya a matsayin namiji, ina kallon sa ne tamkar mace ‘yar uwata." Dariya Dija ta ƙyaƙyata sannan ta ce, "Duk yanda kika ɗauke shi dai sai gashi kuma ya zama mallakinki. Ni dai abu ɗaya zan ce miki, kar ki kuskura ki yi wasa da damar da Allah ya baki. Mata nawa ne suke son ganin sun mallaki namiji kamar yaya amma ba su samu wannan damar ba. Kanki ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya ya ce ni wanka na nake," cewar Hafsa tana sake mayar da hankalinta kan abin da take yi. Sun jima suna tsokanar juna kafin Dija ta miƙe haɗi da tattara komutsanta ta yi mata sallama. Ta ce, "To ni zan wuce, ko za mu tafi tare?" "A'a, ki tafi kawai saboda akwai abin da nake so na yi," ta faɗa tana mai ficewa daga ofis ɗin. Kasancewar yau ba ta da duty a asibiti shi yasa kai tsaye ta nufi gida. Bayan kwanaki 2, yau ta kama ranar Asabar, ranar hutu babu aiki. Tana zaune gaban sistem ɗinta yayin da ta duƙufa akan ganin yadda za ta saita al'amuranta na takun sakar da take yi tsakaninta da waɗancan mutanen wanda san ba su da tunani balle hankali. Dija ce ta shigo ɗakin hankalinta a tashe. Kwananta 2 a gida, kasancewar tafiyar gaggawa ta kama mijinta wato Barista Jahid. "Lafiya dai Dija?" Hafsa ta tambaye ta bayan ta ɗago kanta daga durƙufan da take yi. "Ina fa lafiya, yanzu ina kwance ƙawata ta kira ni wai na hau Facebook na ga abin da ke faruwa. Da na tambaye ta mene sai ta ce wai dai na hau. Ban ƙi ta tata ba dan kin san an ce mutum baya ƙin ta mutum, an ce da ɓarawo gudu. Amma sam shafin ya ƙi buɗuwa ko da na hau. Sai na sake kiranta shine take ce min wai hotunan batsa aka ɗora a shafin nawa. Don haka na hanzarta na cire, kada masu ganin kima ta su gani mutunci na ya Zube a idanunsu. Wallahi hankali na ya tashi sosai. Subhanallah, mu ga wayar taki, menene mabuɗin sirrin? Hafsa ta faɗa tana karɓar wayar daga hannun Dija. Daidai nan Nisha ta shigo ɗakin tana waya. To ai mabuɗin sirrin ba daidai ba ne. Anya kin riƙe mabuɗin kuwa? Wallahi su ne Hafsa, ni ban taɓa sauyawa ba. Me ke faruwa? Nisha ta tambaye su bayan ta yanke kiran. Nan Hafsa ta hau kora mata bayanin komai. Murmushi ta yi kafin ta ce, wannan ai ba zai wuce aikin masu madatsin shafi ba, wato hackers. Inna lillahi, yanzu to menene abin yi? Cewar Dija hankalinta duk a tashe, zufa na wanke mata saman goshi. Kar ki damu, zan shiga na datse shi shi ma, cewar Nisha tana wani murmushin mugunta tare da janyo kwamfutar ta. Nan ta shiga taɓe-taɓe a kwamfutar, tana yi tana wa Dija tambaya game da shafin nata. Ta jima kafin ta kalli Dija ta ce, za a turo wasu lambobi, ki yi maza ki sanar da ni. Bata daɗe da rufe baki ba aka turo, nan Dija ta shiga gaya mata, nan ta shiga shigar da su. Bayan ta saita komai ne, ta sanar da Dija wasu sabbin lambobin sirrin nata tare da umartar ta ta hau shafin. Ai kuwa tana hawa ya buɗe bayan ta saka lambobin da ta bata. Murna suka yi sosai ganin komai ya daidaita. Ta ce wallahi na tsorata sosai fa, bari na yi maza na je na bayar da haƙuri. Na gaya wa masu bibiya ta ba ni bace. Ai a duniyar nan akwai abubuwa kala-kala. Wannan al'amari na kutse cikin asusun mutane da shafuka na yanar gizo ya zama ruwan dare gama duniya. Domin abu ne da yake sananne da aka jima da saninsa. Sai dai mu ce kawai Allah ya shirye masu yi, cewar Nisha. Dukkaninsu suka amsa da amin. Dija ta fice daga ɗakin cike da murnar da ta cika mata zuciya, wanda a daidai nan kuma ta ga shigowar kiran mijinta Barista Jahid cikin wayarta. Ta san ba zai wuce tatsuniyar gizo ba. Yayin da Nisha ta kwanta a kan gado, ta hau wayarta tana danne-danne. Hafsa kuwa ci gaba ta yi da abin da take yi. Suna haka Afnan ta shigo ɗakin. Ganin antis ɗin nata su su biyu yasa ta gaisar da su a tare. Kusa da Hafsa ta zauna tare da cewa, anti sarkin aiki, wai ba kya gajiya ne? Ina na ga ta hutu ni da ke tara kuɗi tunda dai ina da 'yan mata kamar ki. Dariya suka yi a tare kafin Afnan ta ce, anti kin san jiya me kuwa malamin da yake yi mana chemistry ya sanar da mu kuwa? A'a, sai kin faɗa min. Ilimin kimiyya da yanda yake da rabe-rabensa da wasu bayanan ma da ya baje mana a faifai, wai duk mu san su. Lallai kun caɓa. To ni ma a sanar da ni mana, Hafsa ta faɗa tana kallon ta. Afnan ta tankwashe kafa har da gyaran murya kafin ta ce, wato dai shi ilimin kimiyyar nan ilimi ne na nazartar abubuwa, ɗabi'a da suke kewaye da mu 'yan adam, amma shi ilimin ya dogara ne kan wasu matakan gano haƙiƙar abubuwa ta hanyar gwaje-gwaje da ake kira experiment a turance. Ɗakin da ake gwaje-gwaje kuma ana kiransa da laboratory. Akwai masu kimiyya na lura da yadda ɗabi'a ke tafiya a sararin duniya ta hanyar ɗanɗano, ji, gani ko kuma shinshina. Sannan ita kanta kimiyyar ta rabu gida daban-daban, waɗanda ya haɗa da ilimin kimiyyar rayuwa wato biology, da ilimin kimiyyar duniya wato earth science, da ilimin kimiyyar na'urar kwamfuta wato computer science, sai ilimin kimiyyar sinadarai wato chemistry, da kuma ilimin physics. Ta ɗan zuƙi iska kafin ta ɗora da faɗin, akwai kuma wasu ilimi da yawa bayan waɗannan da suka fita ƙarƙashin kimiyya, duk da su ma na kimiyyar akwai wasu bayan waɗanda na zayyano miki, kamar ilimin sararin subhana da kuma na taurari, sai kuma na ƙananan abubuwa. Su duk sun fice daga na kimiyya da dai sauransu. Bayan su kuma akwai wasu ilimin su ma waɗanda su ma suna kwatanta yadda kimiyya take a tsarin bincikensu, irin su kimiyyar jama'a wato social science, kimiyyar tattalin arziki wacce take daban a ayyukan tattalin arziki, sai kuma kimiyyar siyasa wato political science, da kuma na halayyar jama'a wato sociology. Saboda suna ƙoƙarin nazartar ɗan adam ko jama'a, kuma su fitar da waɗanda suke ƙoƙarin sharhi na musamman akan dalilan da ya sanya suke faruwa cikin jama'a. Tankwashe ƙafarta ta sake yi tare da sake jan numfashi kafin ta ce, a Hausance idan aka ce kimiyya ana nufin wani tsarin binciken ilimi ne da ke amfani da hikima wajen gano ko hakaikaito tsari da kintsin da Allah Subhanahu wata'ala ya yi a halittu cikin sararin wannan duniyar da ita kanta duniyar har ma da kewayenta, kama daga ƙwayar zarra har izuwa duniyar duniyoyi. Tana kawowa nan sai kuma ta yi shiru. Jin ta yi shiru ne ya sa Hafsa magantuwa ta ce, gaskiya ne, ki ce kun kwankwaɗi roman ilimi jiya, ke dai bari anti, a haka ma fa ban gaya miki wasu abubuwan ba, gaskiya ne ta wajena, dama haka kike da ƙwaƙwalwa ban sani ba. Nisha ta yi maganar tana duban Afnan. Kai anti, ina wata ƙwaƙwalwa, ta biyu fa nake zuwa a ajinmu. Ki ce abin azimin ne, to yanzu ke menene na damuwa dan kina zuwa ta biyu? Cap, ni so nake na ga ina zuwa ta ɗaya wallahi, amma ta biyun ai ci baya ne. Ke dai ki gode wa Allah, dan Wasu ma fa ba su samu damar ki ba, cewar Hafsa tana kallon Afnan. A'a, ai ina ga sai mun fitar da ita ƙasar waje karatu za ta gane shayi ruwa ne, ko kuma idan ta shiga jami'a. Nisha ta faɗa tana dariya. Ai Anta Hafsa ta ce ba zan yi jami'a ba, wai aure za ta yi min saboda ba na ji ga kuma shegen surutu. A'a, ina ba za ta sabu ba. Ai kan ba mai auren mana da ke sai kin yi digirgir kamar yadda wasu suka yi. Nisha ta yi maganar tana kai dubanta ga Hafsa da ta haɗe fuska kamar wata damammiyar fara. Ai sai ku yi ta yi dan ba zan iya bar da ta kai jami'a ba. Wannan shegen bakin nata ba lallai ya tsaya yayi karatun ba. Kin ga mu fa ko me zaki ce sai dai ki faɗa, gaskiya sai ta yi karatu dan ba za mu yadda a tauye mata haƙi ba. Ta ƙarashe maganar tana kai kallonta ga Afnan ɗin ta ce, kin ga ƙyale ta, ni har na zaɓa miki abin da zaki karanta. Da gaske me kika zaɓa min anti babba? Afnan ta faɗa tana washe haƙora. Yar jarida mana. Cap, Allah ya kiyaye. Ni ba na son sa, na fi son zama yar sanda ko soja dan na dinga kama mutane masu laifi, musamman masu keta haddin mata, ina harbe su har lahira. Kin ji haukan nata ko? Yarinya SS2 za a tafi SS3 amma babu hankali. Hafsa ta faɗa tana hararar Afnan. To menene a ciki? Ai aiki ne mai kyau ko? Kawai gyara za ki yi mata, sai ki gaya mata ba kowane mai laifi ake kashewa ba, kuma ba wai ana karantar fannin don a kashe rai kawai ba ne. Ana yi ne don ba wa ƙasa kariya da jama'ar cikinta. Kwa ji da shi dai, ko ma menene dai ba za ta yi karatun ba, aure zan yi mata, ko kuma na mayar da ita wajen babanta. Tuna Afnan ta shagwabe fuska, don a duniya ta tsani ta ji Hafsa na yi mata maganar mayar da ita gaban mahaifinta. Tana shirin yin magana, Nishi ta katse ta da faɗin, kin ga tashi mu je, insha Allahu za ki yi karatu sosai. Idan ma bata tsaya miki ba, zan saka mijinta ya tsaya miki. Ta ƙarashe magana tana murmushi. Ganin yadda Hafsa take cin kunu, fuskarta ta sake ɗaurewa katamau tamkar ɗaurin huhun goro. Kai ka ce kamar wani haɗin kakkauran ruwan shayi ne kwance saman fuskarta. Jiki a sanyaye, Afnan ta miƙe ta fita, tana yi tana waiwaye. Nisha ta duba Hafsa kana ta ce, bai kamata kina mata haka ba, ai duk sai ta sare. Kya ji da shi kuma, ba dai kin ce akwai wanda zai tsaya mata ba? To ai sai ku yi sauri kada ƙuda ya riga ki zuwa ki je ki sanar masa. Wallahi ke ma damar ki ta kusa karewa, dan ba zan dinga ganin ki goɗe goɗe a gabana babu aure ba. Ko ki fitar da mijin aure ko kuma dukkan wanda na ga dama na aurar da ke gare shi. Ta yi magana tana kwafa tare da mayar da hankalinta kan aikin da take yi tamkar ba ita ce ta yi zancen ba. Nisha kuwa dariya ta saki ta shiga kyakyatawa sosai. Allah ko to sannu mama, sannu gwaggwa da abba. Ta sake kyakyacewa da dariya. Tana yi tana tsokanar Hafsa wacce ita kuma ta cika taifam kirs ya rage ta fashe. Kwana 2 ya rage su shiga kotu. A wannan lokacin an kira ta da lambobi mabambanta ana yi mata barazana haɗi da kashedin ta janye ƙarar, yayin da ita kuma ji take tamkar sake ingiza ta suke yi. Wani aiki ne ya taso wa Yaya Lawal Amina. Tafiyar da babu shiri suka yi ta, ya so ya gana da Hafsa ya yi mata sallama ya kuma ajiye mata saƙon da za ta ji tana kaɗaicinsa. Gefe guda kuma Barista Jahid yana ta fafutuka wajen ganin ya samo bayanan da take so, sai dai ko kusa ko alama bai ci karo da abin da yake son samu ɗin ba. Nisha ce ta shigo ɗakin inda ta iske Hafsa kwance idanuwanta na kallon rufin ɗakin. Yaya dai ko shari'ar ce ko kuma tunanin yadda za ta kaya ne? Wallahi ke dai bar Nisha, wani abu ne yake damuna na rasa yadda zan yi na cire shi daga zuciyata. Ina jin ki, menene wannan al'amarin? Nisha, ina son Yaya Lawan. Ina jin babu wani namiji da zan iya rayuwa da shi idan ba shi ba. Amma gubar da ya zuba min ita ke hana ni ganin duk wani farinsa. Tana sakawa ina jin ba zan iya gafarta masa ba. Ta ce, Hafsa kenan. Ina tabbaci kin san cewa muna yi wa Allah abubuwa da dama kuma idan muka nemi afuwarsa sai ya gafarta mana ko? To me yasa ke ba za ki watsar da komai ba? Me yasa ba za ki rungume shi da hannu bibbiyu ki kyautata masa ba, ki faranta masa a matsayinsa namiji gare ki? Na tabbatar wata rana zuciyar nan taki za ta canja shi daga bakin da take gani zuwa fari. Ke za ki lankwasa ta, kar ki kuskura ki bari ta zama jagorar ki. Ko ba kya so kaka ta yi alfahari da ke ranar gobe kiyama? Ba haka ba ne Nisha. Ina son cikawa kaka ƙudurinta, ina son faranta mata rai, amma na kasa Nisha. Ki faɗa min me zan yi. Ki yi ƙoƙari ki mayar da komai ba komai ba, shine abin da zaki yi Hafsa. Ta yaya? Ta hanyoyi da dama mana da kike da damar su. Na tabbatar yaushe rabon da ki kira yaya a waya ki ji lafiyarsa. Kwaɓe fuska ta yi kafin ta ce, shi ma ai bai taɓa kira na ba. A'a Hafsa, ko da a ce jikina duk kunnuwa ne ba za su gamsu da abin da kike faɗa min ba. Babu yanda za a yi yaya ya kasa kiran ki, sai dai kawai ki ce baki ga kiran ba, ko kuma kin gani amma ba kya jin zaki iya amsawa. Na zauna da yaya tsawon wasu watanni, na ga halin da ya shiga sanadiyyar ƙaunar Da yake yi miki. Har ina addu'a akan Allah ya bani miji kwatankwacin sa ko ma fiye da shi, domin yana da ɗabi'u masu kyau, sannan yana son ki fiye da tunaninki. Wallahi Hafsa, kar ki bari shaiɗan yayi tasiri a zuciyarki ya raba ki da Yaya Lawan, domin za ki yi babbar asara. Shiru ta yi, ta san gaskiya Nisha take gaya mata. Sautari takan rasa dalilin da yasa take son take gaskiyar da suke son nusar da ita. Shikenan, zan gyara insha Allah, zan gyara tsakanina da Yaya. Yau ko kefa. Nisha ta ɗan numfasa kafin ta ce, af, na manta abin da ya kawo ni nima, Jahid ya kira ni, wai Dija tana asibiti fa haihuwa. Ya ce ya kira wayarki amma baki ɗaga ba. Murmushi ta saki haɗi da miƙewa ta sako daga kan gadon tana faɗin, shirya mu tafi yanzu, ai zama bai kama mu ba. Wai wa ya ga su Dija an zama mama? Ta ƙarasa maganar tana sakin dariya. Ai kuwa dai kam, kafin kuma ke ma ki zama ba. Ni fa wallahi so nake ki yi ki gyara abin da zaki gyara kafin dawowarsa, yadda za a sama mana baby boy ko girl. Wani duka ta ɗaka mata ta yi hanzarin kaucewa tana dariya. Haka suka nufi asibitin. Allah ya amshi addu'ar su, Dija ta haifi santalelan ɗanta kyakkyawa da shi. Zo ku ga murna a bakunan su, musamman ma Hafsa. Ji take yi ina ma a ce ɗanta ne, ina ma ita ce ta samu wannan kyakkyawan tagomashin. Nan suka shiga tsokanar Dija. Bayan an gyara ta ita da abin da ta haifa, aka mayar da su ɗakin hutu. Yaya Lawan kuwa kwata-kwata bai samu kansa ba saboda yanda aikin ya sha masa kai. Gumurzu suke yi da wasu 'yan ta'adda da suke son kamawa. A cikin kwanakin da suka yi suna lalubo sirrikansu, sun ci karo da abubuwa masu ɗaure kai, domin yawanci 'yan ta'addan na ɗaurin gindi daga sama. Ta yaya za a yi ƙasar mu ta gyaru har ta yi kyau har a samu zaman lafiya? Ranar da suka yi nasarar damƙe sansanin gungun 'yan ta'addan, sun sha gumurzu da su sosai, wanda a nan ne tsautsayin da ba a sa masa rana ya sauka akan Yaya Lawan, inda ya samu tagomashin harsashi a kafaɗarsa ta dama da kuma ƙirjinsa dab da zuciya. Abi aka nema a danginsa aka sanarwa, inda nan take ya yi azamar lulawa can Jigawa don ganin tilan ɗan nasa da halin da yake ciki, ba tare da ya bari kowa a gidan ya ankara ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.